Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda Esreza ya wallafa. Tun daga nesa ya hango ta, fuskar nan a haɗe, sai wani cin magani take yi. Sannan kamar dai yadda ta saba, ko ɗan kwali babu a kanta, daga ita sai doguwar riga. Kuma zai iya rantsewa da Allah iya wannan doguwar rigar ce kawai a jikinta. Sosai shi ma yake mamakinta. Na farko, kamar yadda kowa ke faɗa a unguwar cewar ita ɗin ba sa'arsa ba ce, kuma wallahi ba dan Allah take son sa ba. Shi ma ya san da gaske Siyama ba ajinsa ba ce, domin ita ɗin irin matan nan ne da ake kiransu da wanke hannu ka taɓa. Sannan ita ɗin ta kasance mai yin dukkan abin da ya raya mata, sannan ba ta da kunyar yin abu idan ta san ya shafe ta. Amma yadda take nuna masa soyayya ya sa ya karyata cewar ba ta son sa, duk da cewa shi ɗin baki ne kuma talaka ɗan talakawa kamar ita dai Siyamar. Shi dai ya san idan ya saka ta yin abu tana bari, kuma tana ba shi lokacinta da kulawa daidai gwargwado. To menene soyayyar? Duk wanda ya samu wannan, ai a tunaninsa ya gama samun soyayya. Amma mutane sun ce ba son sa take ba. To amma me yasa mutane suke tunanin ba ta son sa ne? Shi dai ya san bayan yayanta Bala da mahaifiyarsa da suke tsoro kamar mutuwa, ya san babu wani mutum da Siyama ke jin maganarsa sai shi. Abinda mutane ba su gane game da ita ba shine ita tana da wasu irin ɗabi'u ne da ba za ka taɓa fahimtar ta ba har sai ka zauna da ita. Shi dai ya san tana son sa kamar yadda take faɗa kuma yake gani a aikace. Duk da cewar mutane suna ce masa dolo ne shi mara wayo ba zai gane ba, amma shi ya yarda da haka. Tana isowa gurin da yake ta ce, "Tun ɗazu ka ce za ka zo, yanzu gashi har na fara jin barci." Ta faɗa fuskar nan a haɗe kuma da alamar shagwaba a muryar tata, duk da cewar kusan haka magana ta take a koda yaushe. Ibrahim ya ce, "Yau aikin wata mota muka samu shine ma ya kai mu har bayan sallar isha'i. Yanzu ma fa ko gida ban shiga ba, na ce bari in zo na duba ki, kar ki je ni shiru." Ya faɗa yana mai nuna mata jikinsa da yake kamar an fito da shi daga kwalta. Sai a lokacin ne ta kalle shi ta ga da gaske ko wanka bai yi ba. Ta ce, "Ni dai wannan aikin naka wallahi matsala ta ɗaya da shi kawai ƙazanta. Kalle ka fadan Allah kamar wani mahaukaci. Ni dai kawai ka je gida, za mu haɗu gobe. Na sha faɗa maka ka daina zuwa idan baka yi wanka ba. Don Allah ta yaya za mu sake a haka kana warin baƙin mai?" Ya ce, "To ai saboda alƙawarin da na yi ne shi yasa na ce bari in zo, kar ki ji ni shiru kuma ki yi fushi." Ta ce, "To na ji, yaya aikin?" "Aiki fa babu daɗi Siyama, sai dai mu ce alhamdulillahi." Daga haka ta yi shiru, shi ma ya yi shiru. Ya ce, "Wai me ke damun ki ne yau Siyama ta?" Ya yi maganar ganin yau gaba ɗaya ta ƙi sakewa da shi. Ta ce, "Babu komai, kawai bacci nake ji." Ya ce, "No, kina da damuwa. Please ki sanar da ni don Allah Siyama ta. Kin san bana son ganin damuwar ki ko?" Ta kalle shi sosai, irin kallon da idan mutum ya yi maka dole ka ji kamar an raina ka ne ko kuma ana so a gano wata gaskiya a gare ka. Ta ce, "Babu komai fa, kawai barci ne ke damuna." Ya ce, "Ta yi gobe Lahadi zan zo da rana sai mu yi magana ko?" Ta ce, "Ka manta gobe?" Kafin ta ƙarasa ya ce, "Ranar zaɓen sarauniyar kyawu ta ƙasa a nan Abuja ko?" Ta yi dariya ta ce, "Ashe dai baka manta ba." Ya ce, "Ya za a yi na manta da abin da kullum sai an min zancensa? Ni fa sai nake ganin ko waɗanda za su yi wannan gasar ba su kai ki zumuɗi ba." Ta ce, "Ina so na ga mata masu amsa sunansu mata ne da kuma kwalliya da tsantsar kyawu." Ibrahim ya ce, "Ni dai ba zan samu damar zuwa ba, da na je nima, amma za mu kalla a TV ko a waya." Yana faɗin haka ya mika mata ledar da ya zo mata da ita ya ce, "Sai gobe idan kun dawo, amma zan kira ki da safe." Ta karɓa tana godiya ta shige gida ta bar shi a tsaye yana binta da kallo. Shi kansa wata zuciyar na sanar masa da cewar wannan yarinyar ta fi ƙarfinsa, domin shi kansa ya san Siyama tana da buri sosai da son wadata, amma idan ya tuno da irin son da take yi masa sai ya ji cewar tabbas zai iya. Lokacin da ta isa ɗaki har Fati ta yi bacci, sai kawai ta fito falo ta saka ledar da ya bata a cikin firiza ba tare ta buɗe ba, domin ta san ba zai wuce nama ba ne, kuma ita yanzu ba ta son cin komai. Tana ajiyewa ta juya ɗaki, tana shiga ta kunna wayar ta ta shiga chatting. Washe gari tun da wuri Yaya Bala da Anti Zainab da Fati da Nasiru suka shirya, kasancewar da wuri za su je gurin kafin a fara, saboda Yaya Bala ne zai ƙara kulawa da gyaran gurin. Umma ce ta nufo gurin da suke tana kiran sunan Yaya Bala. Da sauri ya amsa yana faɗin, "Na'am Umma, lafiya irin wannan kira kamar na yi laifi? Dama yanzu nake shirin shigowa wurin ki kamun mu tafi." Ya faɗa a ɗan tsorace har yana saurin baki, domin tabbas suna tsoronta sosai. Ta ce, "Ban ce kar ka ƙara zuwa da kowa gurin wannan shegen takarar ba? Yanzu gurin da ake zuwa ana tallan tsiraici shine zaka kwashi iyalinka ka kai su gurin, fatan su ma su ɗauko ɗabi'un ko? Yanzu tun da ka fara zuwa da su waccan shekarar shikenan kullum sai wannan yarinyar Siyama ta dame mu da zancen. Gashi ko daga shigar da take yi ma ya sauya, shine yanzu zaka kwashe su ku tafi saboda kai ma ka zama lalatacce ko?"
To ban yarda ba. Yaya Bala ya ce, "Haba Umma, tallan tsiraici kuma? Wallahi ba haka bane, kuma ba iya arna ne kawai ke shiga ba, har musulmai ma suna shiga. Dan Allah ki yi haƙuri, mu huɗu kawai za mu je, banda ita Siyama ɗin, domin nima ina tsoron zuwan ta gurin." Cikin masifa Umma ta sake cewa, "To idan ba tallan tsiraici ba, menene na duka surar jiki a waje? To gara dai kai da Nasiru, amma ko ita Fatima da matar taka ban yarda a je da su ba, su ma a bar min su a gida, ku je kai da Nasiru kawai." Da ƙyar dai Umma ta yarda aka haɗa da Anti Zainab. Ai kuwa take Fati ta fashe da kuka tana faɗin, "Dan Allah Umma." Amma Umma ta ce, "Ina tsoron Allah, ina tsoron mutanen nan kar su ɓata wa yara na tarbiyya." Haka kuwa aka yi, su su uku suka tafi, aka bar Siyama da Fati a cikin gidan. Fati sai kuka take yi kamar ranta zai fita. Ita ko Siyama wanka ta shiga ta yi ta shirya, sannan ta saci hanya ta fita ba tare da kowa ya lura da fitar tata a gidan ba. Sosai gurin taron ya cika, sai waƙoƙin da aka tanada domin gasar ne kawai ke tashi a gurin da harshen Turanci. Sosai hall ɗin ya cika da manyan mutane waɗanda suke zaune, kowa ya buɗe idanuwansa domin ba su abinci da kallon kyawawan matayen da za su bayyana a gurin. Gefe guda kuma alƙalai ne masu tantancewa, sun sha baƙaƙen kaya, ga wasu na'urori a gaban su, sai danne danne suke yi. Ɗaya gefen kuma iyalan gidan Yaya Bala ne zaune da ma'aikatan gurin, kowa shi da iyalansa. Haka dai aka fara kiran sunan jaruman da suka samu damar zuwa wannan zangon na jiha-jiha. Nan aka fara kiran 'yar jihar Borno, ta fito tana tafiya kamar ɗawisu, ga ɗinkin ta dai subhanallah, rabin ƙirjinta a waje, ga kai babu ɗan kwali, gashi ɗinkin doguwar riga ne, gefenta a yage har zuwa cinya. Tana sanye da wani kyalle mai kamar igiya a kafarta mai ɗauke da sunan jihar ta Borno. Bayan ta gama dukkan wata girgiza da rausaya, ta ɗan yi jawabi a taƙaice, sai aka kira 'yar Bauchi, ita ma sanye take da irin shigar waccan. Haka dai aka dinga kira har aka zo jihar Jigawa, ita ma tana nan. Aka zo 'yar Nasarawa, ita ma dai haka ta yi nata. Ai kuwa ana kiran sunan 'yar Legas guri ya kaure, domin kowa na mata zaton ita ce za ta ci. Babu laifi, ta sha kyau sosai. Haka ita ma ta gama, aka kira 'yar Abuja. Mai kiran suna ya ce, "Siyam Olasha from FCT Abuja." Nan take kowa ya zuba idanu domin ganin wacce halitta ce za ta wakilci garin Abuja, domin tabbas wannan shine karo na farko da wata musulma ta wakilci garin Abuja a tarihin gasar. Nan take Siyam Olasha ta fara fitowa cikin takunta da ta koya tun kafin zuwan wannan rana. Sosai aka yi mata kwalliya wacce sai ka mata farin sani kafin ka gane ta. Lokaci ɗaya filin taron ya cika da tafi da shewa, ganin wata irin halitta mai tafiya kamar shanshani ta bayyana a gurin. Sosai kowa ke kallonta, ganin ta karamar yarinya. Haka ta iso filin gurin ta fara girgiza ko ina na jikinta tana rausaya haɗi da murmushi. Babu alamar tsoro ko kunya a tattare da ita. Kallo ɗaya kawai zaka yi mata ka san ta yi kyau ba na wasa ba. A ɓangaren Yaya Bala kuwa da Anti Zainab da Nasiru, kallo ɗaya dukkaninsu suka yi wa Siyama Alhassan suka gane ta, duk kuwa da sun ji an kira ta da wani sunan daban ba wannan ba. Cikin wani irin tashin hankali Yaya Bala ke kallon gurin da Siyama ke karkaɗa mazaunanta, sannan ga dukkan wani sirri da Allah ya yi mata na ya mace nan sun gama fallasa kansa a waje. Bai tashi rudewa ba sai da ya ji yadda Siyama ke zubo turanci, tana magana tana gaisuwa ga shugabannin gasar da manyan mutanen da suka halarta da gwamnonin da ke gurin. Shi kansa Nasiru abin neman hana shi nutsuwa yake yi. Anti Zainab kuwa ta gama cika da mamaki, ba dan muryarta da ta ji ba, ba za ta taɓa yarda cewa wannan Siyama ba ce. Siyama Alhassan ce ta koma Siyam Olosha? Ta yaya? Anya ma kuwa ita ce? To ko dai mai kama da ita ce? To wane ne kuma Olosha? Haka dai take ta zancen zuci. Jin tana neman zaucewa da mamaki yasa ta ce, "Yaya Bala, wannan ba Siyamar mu bace, ina ga mai kama da ita ce dai, domin Siyamar mu wallahi ba za ta iya yin haka ba, kuma ai mun baro ta a gida. Dan Allah kira mana Umma ko ita Siyaman domin tabbatarwa." Cikin ihu da wani irin tsawa ya ce, "Ya isa haka, wace ce idan ba ita ba? Ke a tunaninki akwai abin da Siyama za ta yi ne na kasa gane ta?" Ya faɗa idanunsa na cikowa da ruwa na takaici da ganin irin tozarcin da wannan yarinyar ta jawo musu. Lokaci ɗaya Anti Zainab ta kafe Siyamar take murmushi da idanuwa, ana ta ɗaukar ta da hotuna. Sosai ta kafe ta da ido tana son gano gaskiya. Tabbas ita ce, ga yanayin dariyarta nan, ga kuma yanayin tsayuwarta da ɗan dogon hancinta. Lokaci ɗaya ita ma ta fashe da kuka. Shi dai Nasiru sai kallonta yake yi yana ta tunani, ta yaya haka ta faru, a garin yaya hakan ya kasance? Sosai aka yi taro na ban mamaki a cikin garin Abuja, wanda yanzu an gama komai sai faɗin sakamako. Daga na ɗaya zuwa na uku su ne ke da kyauta ta karramawa, sai kuma daga na huɗu zuwa na 10 su ma za a ba su tasu kyautar wacce bata kai ta 'yan farko ba. Daga na 10 aka fara kira zuwa na huɗu. Siyama jin bata ji sunanta a cikin na 10 zuwa na huɗu ba yasa ta haƙura, domin ta san ta faɗi. Hakan yasa ta ɗaga kai ta kalli 'yan team members ɗinta da jagororinsu, sai ta ga su ma duk jikinsu ya mutu. Amma ƙawarta mai ƙara mata ƙwarin gwiwa tana ɗaga mata hannu alamar insha Allahu bata faɗi ba. Nan dai aka kira sunan wacce ta zo ta uku, wata Kirista ce daga jihar Benue.
Ana kiranta aka fara karanto tarihin matar da matakin karatunta da irin ƙoƙarinta. Ana gamawa aka kira ta biyu, wato Siyam Olosha. Zo ka ga ihu daga gurin 'yan team members ɗinta har da masoyan da ta samu a gurin. Sosai ita ma ta fara kukan farin ciki da murna. Hakan yasa ta fara ɗaga kai ko za ta hango families ɗinta, amma ina, duk inda ta duba bata hango kowa ba. Na aka fara karanto tarihinta ita ma da matakin karatunta da kuma inda take zaune. Ana gamawa aka kira ta ɗaya, wannan 'yar Lagos ɗin. Nan take aka ba su takardar yabo da lambobin yabo da zunzurutun kuɗaɗe, banda kyaututtukan da suka dinga samu a gurin, daga mota sai kuɗaɗe. Sosai Siyama Olosha ta ba da mamaki, domin wannan shine karon farko da ƙaramar yarinya kamar ta ta shiga gasar, sannan kuma musulma, kuma ta wakilci Abuja. Sai hakan ya zama kamar ma ita ce ta zo ta ɗaya, domin ta fi ba da mamaki. Haka manyan mutane kowa sai hoto yake son ɗauka da ita, ko ina sai kiran sunan Siyam Siyam ake yi. Sosai Siyama ta samu alkhairi, ga kuma mutane masu neman lambarta, wasu kuma burinsu kawai su yi hoto da ita. Haka dai al'umma suka hana ta samun lokacin da za ta zanta da 'yan tim ɗinta har sai da komai ya lafa. Shugaban tim ɗin nasu mai suna Oga Peter shine ya fara zuwa gurinta. Yana zuwa kuwa ya ware hannuwa cikin farin ciki, ita ma baki har kunne ta shige jikinsa har yana ɗaga ta yana yawo da ita a sama kamar wata 'yar bebi. Ya ce, "You are the best, Siyam. I know you can do it. Thank you so much, Siyam." Ya faɗa yana ƙara ɗaga ta sama. Ita kuwa sai dariya take yi tana jin daɗin yabon da kowa yake yi mata. Bayan da ya gama ne sauran ma suka zo suka fara nasu, suna ta murna ana rungume ta. Ita dai ta san masu taya ta murna har zuciya, kuma ta san munafukai kamar dai wannan ta gaban nata mai suna Adawiya da ɗaya ƙawar tata mai suna Badawiya. Ta san yarinyar ba ta son ta tun lokacin da Oga Peter ya fitar da ita akan ita za ta wakilci tim ɗinsu. Tun daga lokacin yarinyar ta fara gaba da ita kuma ta hana sauran members ɗin ma. Yanzu ma ta tabbatar da cewar ba su ji daɗin wannan nasarar ba. Kawai dai babu yanda za su yi ne. Wani irin kallo Adawiyar ta bi Siyama da shi har tana cije baki. Ita dai bata ce mata komai ba domin yau ranar farin ciki ce. Aida ce ta ce, "Ke manta da ita, aniyar ta tabita duk zakaran da Allah ya nufa da cara to wallahi ko ana ruwan muzuru da shirwa sai yayi." Aida ita ce babbar kawar Siyama kuma abokiyar shawararta, sannan ta fi kowa ba da gudunmawa a wannan nasarar ta Siyama, domin kuwa ita ke tsaya mata a komai, duk da cewa ita ma ta so ta wakilci tim ɗin nasu amma Allah bai yi ba. Siyama ta yi dariya suna ci gaba da yin hotuna. Shi ko Yaya Bala ana gama komai ya samu ɗaya daga cikin shugabannin kamfanin nasu ya sanar da shi zai tafi gida yanzu, idan an gama komai sai ya sa a gyara gurin. Mutumin ya amsa da to, babu damuwa. Haka Yaya Bala ya tattara iyalansa suka bar gurin duk ransa a ɓace. Ita dai Anti Zainab jikinta ne yayi sanyi kalau. Tana so ta sake yi wa Yaya Bala magana amma tana tsoro. Ko da suka zo za su shiga motar sai ta ce kar ya yi tuƙi a haka, ya bata ko kuma ya bawa Nasiru, amma Yaya Bala ya daka musu tsawa. Haka dai suka ja baki suka fara tafiya, duk a tsorace suke. Siyama kuwa ba su bar gurin ba sai bayan sallar magariba, bayan sun gama amsar duka kyaututtukan su. Lokacin da suka isa ofis ɗinsu, ko na ce gidan da suka saya na tim ɗinsu, sai Oga Peter ya nemi Siyama ta kwana a nan zuwa gobe sai ta tafi, saboda yanzu dare yayi kuma wasu za su iya bibiyar ta. Duk da kuwa ya san ba ta kwana a gurin, kuma ya san duk wannan abin da take yi babu sanin iyayenta. Siyam ta ce gaskiya ita ba za ta kwana a gurin ba, gida za ta tafi, don yanzu haka ma tsoro take ji. Haka dai Oga Peter ya sako ta a mota ita da Aida. Bayan ya sauke Aida ne ya faka a gefen titi, ya juya ya kalli Siyama wacce ta yi nisa a tunanin halin da za ta shiga idan ta je gida. Cikin harshen Turanci ya fara yi mata magana kamar yadda tuntuni ya saba akan ta bar gidan iyayenta kawai ta dawo nan da zama, tana da kyau, za ta iya zama komai da take son zama a duniya, kamar yadda tun farkon haɗuwarsu ta sanar masa da ƙudurinta. Amma yanzu iyayenta sun hana ta sakewa, ba ta ganin sauran 'yan matan da suke tare da shi ne. To duk idan ya yi mata irin wannan maganar ba ta yarda, domin ita ba ta yi wannan ƙwarin kan da za ta iya mayarwa da Yaya Bala magana ba, bare kuma Umma. Lokacin da ta tuno da Umma sai da gabanta ya faɗi, domin ba ƙaramin shakkar ta suke yi ba. Ya ce, "Siyam, yanzu ke ba ƙaramar yarinya ba ce. Ki sani yanzu sunanki da fuskar ki sun zagaye duniya, saboda haka yanzu kin fara zama celebrity. Babu inda zaki shiga a duniya da za a wulaƙanta ki, kuma babu abin da zai iya gagarar ki yanzu a gidan duniya. Kin ga yanzu dai kina da motoci sun kai 10, ga zunzurutun kuɗaɗe waɗanda har yanzu babu wanda ya san lokacin da za su daina zuwar miki. Saboda haka ina so ki yi amfani da kuɗinki ki jawo hankalin iyayenki. Idan kuma ba su yarda ba, to yanzu ba da bace, ki zo duk irin gidan da kike so a garin Abuja za ki saya." Siyama dai jinsa kawai take yi tana sauraron shirmansa, domin kuwa ita ta san ko giyar wake ta sha ba za ta iya duka waɗannan abubuwan ba. Ita yanzu babbar damuwarta ma ita ce ta ƙarasa gidan, ko yanka ta ne Yaya Bala ya yi, kowa ma ya huta. A haka Oga Peter ya kai ta har ƙofar.
Ƙofar unguwarsu domin bata yadda ya ga gidansu ba. Kallon ta yayi ya sake cewa, "Dubi unguwar da kike ciki dan Allah Siyama. Ki tsaya da yake yi tunani." Ya faɗa tare da miƙa mata wayarta da take a kashe tun lokacin da ta isa gurin taron. A hankali ta tura ɗan ƙaramin ƙofar gidan nasu mai ɗauke da wani tsohon gate ɗan ƙarami ta shiga. Ta kalli gurin da yake ajiye tsohuwar motarsa, amma bata ganta a gurin ba. Lokaci ɗaya gabanta ya faɗi. Basu dawo ba kenan. Ta ci gaba tafiya tana jin gabanta na ƙara faɗuwa. Kafin ta ƙarasa cikin gidan ta ji ana kiran sunanta. A ɗan tsorace ta juyo jin muryar Ibrahim. Ai kuwa dai shine, yau ma dai kamar jiya ko wanka bai yi ba. Waɗannan kayan ne a jikinsa. Duk da cewa yau ba su da aiki domin yau Lahadi ce ranar hutu, amma gashi da kayan aiki. Ta kiranta ya ɓaci. Ya ce, "Zuwa na kenan sai kuma na hango ki zaki shiga gida. Shine na kira ki." Ya faɗa yana murmushi yana binta da kallo ganin yadda yau ta rufe gashin kanta. Ga kuma wani irin kyawu da ta yi masa. Ga doguwar rigar da ta saka bai taɓa ganinta da ita ba. Sosai asalin kyawun Siyama ya bayyana, wanda shi kansa sai da ya ƙara tabbatar da cewa gaskiya Siyama matar manya ce. Domin shi wallahi sai ya ga yau ma kamar ba zai iya kallon cikin idanuwanta ba tsabar kwarjini. Sai kawai ya tafi tunanin shin me Siyama ta gani a tattare da shi tace tana son sa, gashi baki talaka kuma ƙazami mara wayo kamar yadda ake cewa. Anya kuwa bai yaudari kansa ba? To dama yana da kuɗi ne sai ya ce saboda kuɗinsa take son sa. Ta ce Aibi, kasancewar wani lokacin ba ta kiransa da Ibrahim sai Aibi. "Jiya fa na ƙara tabbatar maka da cewa ka daina zuwa idan baka yi wanka ba, kuma gashi ka ƙara zuwa a haka." Ta faɗa da ɗan damuwa a muryarta. Wannan sunan da ta saka masa wanda yanzu kusan duk unguwar suke kiransa da shi, duk lokacin ta ce masa Aibi wani farin ciki yake ji. Ya ce, "Wallahi aikin motar jiya ne sai yau muka ƙarasa ta. Ina gida oga ya kira ni wai dan Allah mu zo mu ƙarasa masa, yau zai tafi da ita ne. To shine fa na ga yau ma dare yayi. Kin ga kuma idan 8 ta wuce ba zan samu damar ganin ki ba. Shi yasa na ce ko ganin ki ne na yi." Ya ƙarasa yana ƙoƙarin ganin ta ina suka dace da Siyama. Ta ce, "To sannu da aiki, yau dai an gama da wannan motar, kowa sai ya huta ko?" Ya ce, "Hmm, sosai fa, ai gobe idan na fara hutu sai rana ta fito." Ya faɗa yana dariya. Kafin ta yi magana wayarsa ta fara ƙara. Yana ɗagawa ya ce, "Ina zuwa, gani nan." Siyama ta kalli wayar hannunsa a fili ta ce, "Wannan wayar dai kai jin daɗin ta kake yi ko?" Ibrahim ya ce, "To yaya zan yi ko bana jin daɗin ta? Bar dai kuɗi su shigo, insha Allahu za mu samu yar babba ni ma na saya. Ko Facebook da TikTok ɗin nan ne wanda ake faɗa ni ma na fara." Yana faɗin haka ya miƙa mata ledar hannunsa yana faɗin, "Sai da safe." Kamar ta ce a'a, amma ta karɓa tana masa sai da safe ganin yana ta sauri. Ya juya yana ɗaga mata hannu, ita ma haka ta ɗaga masa har ya tafi. Sai da ta ga ya fita kafin ta sauke ajiyar zuciya ta nufi cikin gida. Da sallama ta shiga cikin falon, sai dai bata ga kowa ba. Hakan ya sa ta fara sanda tana yin hanyar shiga ɗakin su har ta shiga babu wanda ya ganta. Tana juyawa ta ga Fati a gefen gado ta yi kuka har idanuwanta sun yi ja. Tana shiga ita ma Fati ta ɗago. Ai kuwa suna haɗa ido Fati ta ƙara fashewa da wani irin sabon kuka tana faɗin, "Anti Zainab ta rasu." Cin wani irin shock da faɗuwar gaba Siyama ta saki ledar hannunta tana tambayar wace Anti Zainab ɗin, mutuwa kamar yaya, me take nufi? Fati ta ce a hanyar dawowarsu daga gurin gasar ne suka yi hatsari, shine wai ita ta mutu. Yaya Bala kuma yana kwance rai a hannun Allah. Ga Nasiru shi ma ya samu karaya. Siyama ta kurma wani uban ihu tana kiran sunan Yaya Bala da kuma Anti Zainab. Tashi ta yi ta nufi sashen Umma tana tafiya tana kuka. Ko da ta je sai ta tarar da ƙofar Umma ɗin a rufe alamar bata gida. Da sauri ta koma ɗaki tana tambayar Fati wani asibitin suka tafi. Nan ta sanar mata da yanda ita ma ta ji wai kusa da gurin da aka yi taron ne, domin waɗanda suka kira nambar Umma su ne suka faɗi sunan asibitin. Haka ta shirya ta sanya hijabi ta fita bayan ta sanar da Fati cewar ta rufe gida. Ko da ta fita wani asibiti da ke kusa da gurin da aka yi taron ta fara zuwa, ai kuwa tana tambaya aka tabbatar mata da cewa gurin ne. Ko da ta je asibitin ta tarar da Umma tana ta kuka domin da gaske ne Anti Zainab ta rasu, sai Yaya Bala da har zuwa yanzu bai farka ba. Umma tana ganin Siyama ta ƙara fashewa da kuka. Haka Siyama ta zo suka zauna sai sharar kuka suke yi. A nan asibitin suka kwana, sai washe gari Umma ta tafi gida ta bar Siyama a gurin, kuma har lokacin babu wanda ya farka a cikin Nasiru ko kuma Yaya Bala. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.